Ina wanda yake da ciwo na olsa, ya rasa yanda zai yi, ya yi maganin, ya sha na baturen, ya sha na kaza, bai warke ba. To zo yanzu in baka magani kyauta. Wannan ga ta nan, kuka. Kun ganta? Kuka. Kuka. In za ka yi amfani da wannan kukar, take kai da olsa sai dai kuma wani labarin. Wani zai ce, ya zan yi da ita? Bari in ɗan maka bayani.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake jimirin kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, wato wanda ake ce masa magungunan gargajiya. Wannan shiri amfaninsa domin mu koma ga al'adun iyayenmu da kakanninmu shekara 5,000 da suka gabata. Dalili a ba don komai ba sai don mu samu warkuwa daga cututtukan da suka addabe mu. Duk wani ciwo da ka sani a duniya a yanzu, shekara 5,000 ma akwai shi. Kuma iyayenmu da kakanninmu sun yi amfani da ganyayyaki sun warkar da wannan ciwon. To shi yasa muke ƙoƙarin mu koma ga magungunan itatuwa da magungunan tsirrai da sinadarai. Yau kun ga gashi na yi doki da wata bijimar wato bishiya wadda ake ce mata bishiyar kuka. Zan faɗi kaɗan kaɗan daga cikin amfanin bishiyar kuka. Da farko dai, ita kuka bishiya ce ta aljanu, ta ƙwanƙwamai. Dan ni na gama tun da sai haka nake yi, ban san me ya faru ba. In kai duka can, wasu ƙwari ne nake jin suna ta kawo min farmaki. To amma dai ba aljanun bane, amma dai bishiya ce ta aljanu wadda ga tana yi ɗare-ɗare a kanta. A kiyasi wannan bishiya aƙalla za ta kai shekara 500 ko sama da haka ko ta gaza, saboda yanayin girmanta da faɗinta da kaurinta. Wanda dama ana magana cewa ita bishiyar kuka tana daga cikin bishiyoyin da suka fi kowane bishiyoyi daɗewa a duniya. To shikenan, in tafi kai tsaye, magani biyu zan faɗa na miyar kuka, ko in faɗi magani uku. Wai mai kallo da sauraro, ko ka san cewa duk mutumin da yake shan miyar kuka aljanu ba su fiye yawan kama shi ba? In za ka sha miyar kuka, za ka ga in Allah ya yarda babu kai babu matsalar ciwon iska, babu kai babu matsalar ciwon aljani, babu kai babu matsalar ciwon surkullen da shaidanu za su sa. Me yasa? Saboda ita kuka, wato ga ta nan muna gani, in kun kalle ta, ga ta nan rungujejiya ko ta ko ina. In ka kalli kuka gata, za ka ganta gida ne na ƙwanƙwamai. In ka ɗebo ka ci, su ƙwanƙwaman za su ga ai wannan ya zama namu, ba za su cutar da kai ba. Ko ka san da cewa dalilin da ya sa Hausawa suka ɗauki miyar kuka a matsayin abinci, ka san me yasa? Ko kun san cewa miyar kuɓewa da miyar kuka duk magunguna ne? Wannan kuka ce, magani ne ya sa Hausawa suka dafa ta suke mai da ita abincinsu na yau da kullum. Sakamakon cututtukan da suke samun su a wancan lokacin. An gano kuka tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Shine dalilin da ya sa sai suka ce to ai mu ma markaɗa ta ta zama abinci har muka saba. Amma banda wannan maganin, babu wani dalilin da ya sa aka ce kuka wai tana za ta wai miya ce. Ai a cikin abu mai daɗi ma ba kuka. Akwai abubuwan da suka fi ta daɗi da garɗi da matsaki da zakwaɗi, amma iyayenmu da kakanninmu ba su yi amfani da wannan abun ba, sai suka yi amfani da kuka. A ɗabi'ar magani, kuka gaba ɗaya sanyi ce ita kamar ƙanƙara. Kuɓewa kuma zafi ce ita kamar garwashin wuta. In sun shiga cikin jikin ɗan adam haka suke zama. To yanzu bari in ɗauko ciwo wanda yake zafi ne gaba ɗaya nashi, sai mu ɗauko magani wannan sanyi ne gaba ɗaya a jikinsa. Kimiyyar haɗa magunguna Gargajiya da na musulunci, yanzu za ka fahimta. Jama'a, ina wanda yake da ciwo na ulcer, ya rasa yanda zai yi, ya yi maganin, ya sha na baturen, ya sha na kaza, bai warke ba. To zo yanzu in baka magani kyauta. Wannan ga ta nan, kuka. Kun ganta? Kuka, kuka. In za ka yi amfani da wannan kukar, take kai da ulcer sai dai kuma wani labarin. Wani zai ce, ya zan yi da ita? Barin dan maka bayani. Ciwon ƙurha, ulcer, gyamban ciki. Ku yi haƙuri, ina ta kaɓe kaɓe saboda na shigo wata halara, na saba a hau mimbari a wa'azi, yau na hau kan dokin kuka, dole sai ana ta kakkaɓe kakkaɓe. Ita kukar sanyi ce kamar yadda na faɗa. Ƙurha, ciwon ulcer, zafi ne, gyambo ne, rauni ne. To da za ka ɗebi sanyi, ka ɗebi sanyi, ka ɗebi sanyi ka zuba a wuta, ko ka ɗebi ruwa ka zuba a wuta, kaga wutan mutuwa za ta yi. Haka idan ka ɗebi garin kuka wanda aka shanya shi a inuwa, yanzu na sai ka ɗiba haka, kai ta ɗiba wannan nan, waɗannan haka haka, kun gani? In ka ɗiba da yawa, duk da yanzu muna wajen 12, ba lokaci ne na ɗibar ganye ba, an fi son ɗibar ganye bayan magarba. To amma yanzu wani ba zai iya zuwa ya ɗebi bayan magarba ba, yanzu da sanyi. Duk sinadaranta suna yanzu suna gindinta. Ko ina ma dai yanzu akwai sinadaran a jiki, tunda ba rana ake. Don ka ɗebi wannan da yawa, sai ka je ka shanya ta a inuwa. Idan ka shanya a rana, to sinadaran da ke jikinta za su ƙone, rana za ta ƙona su. Sai ka shanya a inuwa kuma ka riƙa kula saboda kar ta yi fiyaya. Idan ta bushe, ta ƙame, sai ka ɗauko ta, sai ka dake ta, ta yi lunƙwi. In ta yi lunƙwi kamar yadda ake zubawa a miya, sai ka tankaɗe. Sai ka samu nono, nono mai kyau, ka ɗebo cokali ɗaya ka zuba, ka kaɗa. Idan ka kaɗa, ya kaɗu, ka bari minti 5 ya haɗe, sai ka kafa kanka ka surɓa kwal makwal makwal makwal, ka shanye da safe, ka shanye da rana, ka shanye da daddare, ka shanye washe gari. Ba za ka yi kwana 3 da wannan ciwon ulcer taka ba, da izinin Allah ya tafi har abada. Ina masu cewa polio, ana yi mana polio ko ana mana wani allurai ko ana zuba mana wani abu wai don kan mu haihu ko don kar mu kaza. Ma akwai masu faɗin irin wannan. To mu kadarta ma duk ana mana haka don kar mu haihu ko don kar mu kaza, kamar yadda wasu suke ta faɗa, kamar yadda na ji Albani yana ta faɗa cewa poliyon nan ba abu ne mai kyau ba. To mu kadarta ma ba mai kyan ba ne. Mu 'yan Hausawa, 'yan Arewa, wannan bature duk ba kowa a runa an sanitizer ake cewa ko antitizer take ko menene wannan coronavirus allurar nan. Idan ma an yi maka allurar, kana zaton wai an zuba ma cuta a fahimtar ka, wanda ina ganin ba zai yiwu a ce da cutar kai tsaye ba. A'a, to kadarta ma da cutar, to da ka sha garin kuka da nono, take za ka fitsarar da duk wani abu, duk wani abu da ke cikin jikinka, wata guba, wata menene, za ka fitsarar da shi. To shi yasa muke gaya muku da Allah wannan abubuwa kuma nan gama, na kusa gama an baku. A shi yasa muke gaya muku, sai fa na gama karatun nan, sai na gama insha Allah. Shi yasa muke gaya muku garin kuka da nono yana da matuƙar tasiri. Ina mai ciwon hawan jini, ya ɗebi garin kuka da nono ya sha. Ina wanda ya kasance yana ta neman taimako ya rasa yadda zai yi, ga magani kyauta sabil malam. Hatta ciwon irin zazzaɓin nan mai masassara an rasa gane shi, jiki ya ɗau zafi, dala ku jiƙa masa nono da kuka ya sha. Ina wanda yake cewa jininsa shi ma, wai jini na mayu sun kama ni, jini na yayi ƙasa, an wallahi da za ka ɗebi ga sassaƙen kuka, ga sassaƙen can, a sassaƙo can ƙasa, a jiƙa, a daka shi, shi ma a shanya shi ya bushe, a daka shi ya yi lunƙui, zai zama gari biris biris, a ɗiba a sha a nono a sha, yadda za a ga jini yana bulbulowa insha Allah. Zan tsaya a nan. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Na ba ku wannan fa'idar, duk musulmi gaba ɗaya a ta amfani da garin kuka. A nan gaba za mu zo mu muku bayanin ƙwallon kuka huduwa. A ina ƙwallon kuka yake? Gashi can wancan ƙwallon, ga su nan 'ya'yan nan kwalba. Za mu zo muku bayanin abin da ya shafi kwalba in Allah ya yarda.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, namba waya 08144613030, 08144613030, ko 08022999691. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.